Za a ƙirƙiro da ƙarin jihohi shida a Najeriya. Majalisar Dokokin Tarayya sun amince da shirin ƙirƙirar jihohi shida sabbi, abinda zai ƙara yawan jihohin ƙasar nan daga 36 zuwa 42 idan aka amince da hakan. Wannan shawara ta fito ne daga wani taron kwanaki 2 na kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da ta Wakilai kan sauye-sauyen tsarin mulki da aka gudanar a jihar Legas, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau I. Jibril, da mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu. Sanarwar da aka fitar bayan taron ta bayyana cewa kwamitin ya tattauna kan dokoki 69 da ake neman gyara tsarin mulki, ciki har da buƙatun ƙirƙirar jihohi 55, gyaran iyaka guda biyu, da kuma buƙatun ƙirƙirar ƙananan hukumomi 278. Bayan dogon nazari, 'yan majalisar sun amince da kuma sun tsaya akan matsaya guda ɗaya cewa za a ƙirƙiri sabuwar jiha ɗaya kowace shiya: arewa maso yamma, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, da kudu maso yamma, da kudu maso kudu, da kuma kudu maso gabas. Wannan wato rahoton wannan shawarar zai shiga cikin rahoton kwamitin da ake sa ran gabatarwa a majalisun biyu a farkon watan Nuwamba. A nan kuwa, kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ya tabbatar da cewa wasu ɓangarori na jihohin Borno da Yobe sun shiga cikin duhun duhu nunu na rashin wutar lantarki bayan da wasu ɓata gari suka sace wasu mahimman kayayyakinta na kan titin Gombe zuwa Damaturu mai ƙarfin KB 330. Mai magana da yawun hukumar kula da rarraba wutar lantarkin shine ya sanar da hakan a jiya Asabar, inda ya ce an lalata tare da sace kayayyakin ne a ranar Juma'a da maraice. Sanarwar ta yi Allah wadai da wannan abu da ɓata gari suka yi, wanda ya ce zai jawo wa mutane da yawa su rasa wutar lantarki a jihohinsu biyu. Ya ce hukumar tana ƙoƙarin ganin wasu ɓangarori da yawa ba su sami wannan matsala ta wutar lantarkin ba, kamar Benishek da Damasak da Bama da harabar Jami'ar Maiduguri da tsakiyar birnin Maiduguri da Monguno da cikin garin Damaturu da kewaye. Sanarwar ta ce injiniyoyin hukumar suna aiki ba dare ba rana don gyarar barnar da ɓata garin suka yi a babban layin samar da wutar lantarki na Borno da Yobe.
To a nan kuma gwamnan Kano ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya ya gaggauta sauke kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
To akwai laifin da yi masa wannan.
Saboda abin da ya kira wai rashin ƙwarewa.
Akwai laifinsa, akwai laifin da imar ko mu in muka sha wuya ai mukan ce a yi gaza ko a gyara kaza ko? To kaga yanzu ka gama ma ka dawo kan zancen da nake. Kaga mai mulki ma ina kuka, mai mulki ma shi ma akwai nasa matsin, akwai nasa kuncin, akwai tasa damuwar, akwai tasa rayuwa. Ba talaka ne kadai zaka dinga ɗauka ɗan jarida kana gaya duniya talaka kaza, talaka kaza. To kaji Abba Gida Gida, gwamnan Kano, shi ma ga tasa damuwa, ya koka shugaban ƙasa. Allah sarki shugaban ƙasa, talaka ya ce shugaban
Amma fa wannan kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano kowa ya masa shaida.
Ai labari kake wannan, na ce maka tsakanin su ne, ai ba wani abu na faɗa ba. Kai baka san komai akai ba, ni ban san komai akai ba. Ko ka sani ka gaya min.
Ai na ga 'yan gari suna ta sa shi a cikin addu'a ne, na ce ta wannan mutumin kirki ne.
A'a, su ma fahimtar su daban. Ai wannan labari na gwamnan Kano shi ya taimaka wa zancen da muke akan Tinubu yanzu. In magana ce akan talaka ina da damuwa, to ga gwamnan Kano Abba Gida Gida, shi tasa damuwa ta bayyana. Shi kuma so yake a cire masa kwamishinan 'yan sanda. To kai talaka da kake cewa a canza maka shugaban kasa, naka matsin ka ga zancen da nake maka na mai kare can da konewa ya zo ko Kabiru? Yau gashi kana faɗa cewa kukan Abba Gida Gida a cire maka kwamishinan 'yan sanda, kukan talakan Najeriya a wani ɓangaren da ake ziga su a cire musu shugaban kasa. To wannan ma za a kawo kwamishinan 'yan sandan ba lallai maka abin da kake so ba. Abba Gida Gida, wara ma ka shirya da wannan kai wannan addu'a. Shi ma talakan da yake so sai an canza, yau ta fi jiya. Rashin godiya Allah ne. Duk mu tare mu haƙuri mu koma ga Allah. A taƙaice dai ba mu da wani abu da za mu kama in ba Allah ba. Mai mulki ina wayo Tinubu, talaka ina wayo Tinubu. To ya Tinubu zai yi da kai? Gwamna ya zai yi da kai? In ka je gun gwamnan Enugu akwai tasa damuwar, gwamnan Neja akwai tasa damuwar, gwamnan Katsina akwai tasa damuwar. Ba a maganar Zamfara da ake kama ana yankawa. To wannan ɗan gwamnonin wai duka da mu da talakawa da mun ji wuya mu ce shugaban ƙasa ka canza mana hanya, shugaban ƙasa ka canza mana gida, shugaban ƙasa ka canza mana kwamishinan 'yan sanda daga bakin gwamnoni. To ina kuma shugaban ƙasa? An ka kallaci shugaban ƙasa ma, Kabiru, dole ka ji tausayi ka ce Allah ka taimaki shugaban ƙasa, Allah ka taimaki Tinubu.
To wannan kenan. Abubuwa.
Da yawa suna ta faruwa a cikin arewacin Najeriya wanda har yanzu an kasa samun tsayayyu waɗanda za su iya shiga matsalar, haka zalika su magance matsalar. Inda musamman ma idan muka ɗauko ta ɓangaren malaman addinin Musulunci da kuma malaman addinin Kiristanci, kowanne fa daga cikinsu ya kama baki ya yi kuma. Sai dai a cikin arewacin Najeriya, ɓangaren malaman addinin Musulunci, akwai wasu tsirarai fa waɗanda suka fito fili suka bayyana abin da yake ra'ayinsu, kamar irin su Malam Alkali Zaria, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da fa baya tsoro, haka zalika kuma baya jiran ta kwana, haka zalika baya jin tsoron dukkanin abin da zai faru, inda ma ya fito fili ya gaya mutane dukkanin fa abin da ya same shi su ne. A yau aka neme shi aka rasa shi, ba fa kowa ba ne, su ne. Sannan kuma sai mataimakinsa, ma'ana akwai wani shahararren malami a jihar Sokoto wanda shi kansa wato wannan bawan Allah yana iya namijin ƙoƙarinsa, shine wato Bello Yabo. Sai dai shi kansa mutane daban-daban fa suna cewa anya ko babu matsala, domin Bello Yabo fa shi kansa kwana biya yi shiru, domin har yanzu ba a taɓa ba a jinsa yana faɗar abubuwan da yake faɗa a baya. Amma da can ya fito yana faɗar gaskiya zunzurutu a daidai lokacin mulkin Buhari, amma tun da aka zo mulkin Bola Ahmed Tinubu, shi kansa Bello Yaban ya yi ya kasa cewa kuma, inda baya faɗa dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya. Shi ko Sheikh Alƙali Zaria a kullum ma abin ƙara ta'azzara yake, inda kullum ƙara faɗa gaskiya yake. Shi yasa aka ce a yanzu ba mu da jajirtaccen malami a cikin arewacin Najeriya kamar wato Sheikh Alƙali Zaria, domin iya shi kaɗai ne yake aikin Allah kuma yake sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Amma ragowar wasu daga cikin tsiraran malaman, sai dai mu ce lakamtu summa lakamtu, domin babu abin da suka iya illa ma maula a gurin 'yan siyasa, domin sun fito fili sun wulakanta kansu, kuma sun fito fili sun lalata kansu, inda suka zo suna yi wa 'yan siyasa campaign, inda suke bi gidajen 'yan siyasa suke musu campaign, haka zalika suke maula a gurinsu. Sannan kuma wasu kuma daga ciki a hudubobinsu suke faɗa abubuwan da bai dace ba, musamman ma game da wani shahararren malami inda yake cewa Najeriya tana cikin tsaro, domin shi tare da makarrabansa, ma'ana da convoy ɗinsa, sun je jihar Kebbi sun dawo lami lafiya. Da haka tunda sun je Kebbi sun dawo lafiya, to da haka babu abin da yake faruwa a cikin fa arewacin Najeriya din, musamman ma ɓangaren tsaro, inda wasu magoya baya suka ce idan ya isa ya je jihar Sokoto ko ya je jihar Zamfara ko Katsina ko kuma jihar Borno, ya je ya yi abin da yake so. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da kuma makwabtan ƙasashe.